بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Mun ga cewa ma'anar din, kamar yadda Sayyid Bakir Hakim ya tafi zuwa gare shi, ita ce ƙaha. Daga cikin ma'anoni guda biyar na kalmar din, maliki yawmiddin, mamallakin ranar addini, wadda daga ciki muka ce akwai jaza, sakamako, akwai hisab, wato kenan hisabi da lissafi, sannan kuma akwai ta'a, sannan akwai ada, al'ada, sannan akwai ƙaha, shine wato kenan galaba da rinjaye da fin ƙarfi da tursasawa da lizimtawa. Duk wayannan su ne ma'anonin ƙaha. Wannan ita ce ma'anar da Said Bakir Hakim ya ɗauka daga cikin ma'anonin din, saboda ayoyi na Alkur'ani waɗanda suka siffata yanayi na ranar alkiyama da kuma yadda suka siffata Allah subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama. Idan aka tuna, ya ce aya da ta fi bayanin wannan ita ce wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: limanil mulkul yawm, lillahi wahidil qahhar. Mulki nawa ne ne a yau? Na Allah ne guda ɗaya wanda yake mai yawan rinjaye. Ta inda ayan ta haɗa tsakanin mulki da kuma rinjaye din, ta tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan yinin. Ba ma so ya zama mun sake maimaita wancan bahasin wanda muka yi dangane da zaɓin Sayyid Hakim dangane da ma'anar kalmar din, sai dai kawai kammalawa inda yake cewa a lahira haka al'amarin yake kiri-kiri, haka yake a bayyane. Kawai mun kawo aya wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: waqifuhum innahum mas'ulun, ma lakum la tanasarun, bal humul yawma mustaslimun. Cewa a'a, a yau su mujrimai za su kasance sun miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala hukunci shi da duka dokoki na tashri'a da takwin. Kowa da kowa a rannan shine muhaimanan alaihi, shine maqhur. Allah subhanahu wa ta'ala shine muhaimin, shine qahir. A lahira haka take bayyana girgiri, amma a duniya tana iya yawa mutum ya ga ya shakka akan haka, daga kila kaman ba haka ba ne. Shine abin da muke so mu kammala, mu ce ko a duniya ma haka ne, mutum ku da shuba. Wa amma fi hadhihi dunya fal amru yabdu mukhtalifan. Amma a cikin wannan duniyar al'amarin yana bayyana apparently, wato kenan apparently haka a bayyane tashin farko mutum zai ga kamar al'amarin ya saba, kamar mutane suna yin abin da suka ga dama a cikin duniya, kamar wato kenan wannan kahar din Allah subhanahu wa ta'ala din kamar bayan tajalli ko ya bayyana a cikin ita wannan duniya din. Haithu, domin haithu kad tabdu ba'd al-mawjudati wa bihasab al-madhhar al-khariji wa shakli laha wa ka'annaha tataharraku wa tatasarrafu ala khilaf al-irada al-ilahiyya. Domin a duniyan nan tana bayyana daga wasu daga cikin samammu, wasu musamman mu ce dan adam, za mu ga akan asasin abin da yake bayyana a bayyane ko kuma a sura haka yadda muke gani, za a ga cewa kamar suna tafiya ne, suna yin tasarrufi akan saɓanin irada ɗin Allah subhanahu wa ta'ala, akan saɓanin nufin Allah azza wa jalla. Wa ghairu maqhuratin laha, ka'annaha ghairu maqhura laha, kamar cewa su waɗannan samammun ko waɗannan halittun irada Allah subhanahu wa ta'ala ba ta yi galaba ta yi rinjaye a kansu ba. Kama fi halatin ma'asiya, kama a lokacin sabo, za ga Allah ta'ala ce ku yi sallah, amma sai ya zama ba su yi sallah ba, ku yi azumi, sai ya zama wasu ba su yi azumi ba. Kama irin wayannan yanayi na sabo tana bayyana haka a zahiri, kaman kai ka ce wasu daga cikin wayannan halittu na Allah subhanahu wa ta'ala ba su da ƙarƙashin irada din Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Kama fi halatin ma'siyati allati tasduru anil insan wa ghairihi min al-makhluqat, kama a yanayoyi na sako waɗanda suke bayyana daga ɗan adam da kuma wasu yin shi daga cikin halittu kamar aljanu matsalan.
Wannan a zahiri haka mutum zai gani, amma a hakika ba haka ba ne. A hakika ko a duniya din ma kowa da kowa yana ƙarƙashin irada Allah subhanahu wataala ne. In ta bayyana akan cewa yanda suke tasarrufi akan su saba din, haka Allah ya zo. Ya ga dama ne domin ya tabbatar da mas'uliyya da alhaki da nauyi a kansu, domin in ya cire musu zaɓi daga nan dama zai zama a lokaci guda ɗaya, a lokaci guda kuma ba zai yiwu a kallafa musu ba kenan, a ɗora musu taklif, a ɗora musu mas'uliyya da alhaki. Saboda haka har saɓon da suke yi din ba sun fita daga cikin kudura ɗin Allah azza wa jalla ba ne. Wato suna tafiya ne a cikin tsari na gama gari na Allah azza wa jalla har irin wannan yanayin. Wa in kana fil waqi'i laysa kadhalik, ko da yake a hakika ba haka ba ne, ba sun fita daga cikin ikon Allah subhanahu wataala ba ne. Shi yasa da yawa daga lokuta ko kuma a wasu rayuwar da yakan ce wa ma nahnu bimasbuqin, mu kuma ba a rinjaye mu ba, ba a rigaye mu ba, ba a galaba akan mu ba. Kamar lokacin da Allah subhanahu wataala yake magana akan nizamin mutuwa da nizamin musanyen jinsi a cikin wannan duniya din, yana cewa nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin, nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalahum wa nunshi'ahum fima la nunshi'akum ne go fima la ta'lamu, nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun. Wato kenan tsarin mutuwa ba ya zo ne ya ruguza irada da kudurar Allah subhanahu wataala ba, a'a, shi yana ƙarƙashin irada da kudurar Allah ne. Allah din ya halicci mutuwa, ya hukunta kuma ta dinga ɗaukan bayi. To haka ma yanayin sabo, idan mutane suna yin sabo a cikin duniyar nan, ba sun fita daga cikin da'irar ikon Allah azza wa jalla ba ne abadan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya so akan cewa su saba din domin uquba ta zama ta cancanta akan su. Bal hiya aidan maqbura lil iradati ilahiyya, har sabo din ma ya shiga cikin ƙarƙashin iradan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Walakinnaha innama tabdu kadhalika, tana bayyana a zahiri ne kawai kamar cewa fita ne daga cikin ikon Allah. Li'anna al-irada al-ilahiyya, domin irada Allah subhanahu wa ta'ala din ta'allaqat bi hadhihi al-makhluqat, ta ɗamfaru ne da waɗannan halittun na Allah azza wa jalla a cikin wannan duniya ɗin, ala an takuna laha hurriya wa irada wa ikhtiyar. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya so a cewa a cikin wannan duniya ɗin waɗannan samammun da halittun su zama suna da ‘yanci, suna da nufi, suna da zaɓi daga nan dama. Ba haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba inna sa'yakum la shatta, bayan da ya rantsuwa ya ce hakika sa'ayinku daban-daban ne, dama haka ya so, aikinku da ƙoƙarinku daban-daban ne. Me ya zo bayan wannan? Fa'amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna famadha sawfa naf'al fasanuyassiruhu lil yusra. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna madha naf'al fasanuyassiruhu lil usra. Hakika tafiye-tafiyenku, sa'ayinku daban-daban ne, mun san haka din, haka muka halicce ku muka ba ku yanci. Saboda haka duk wanda ya bayar da kyauta ya kuma ji tsoron Allah subhanahu wata'ala da ganin daman shi muke so mu ce, wanda duk ya bayar da kyauta, huwa aqa, huwa taqa, huwa saddaqa. Saboda haka duk wanda ya ba da kyauta ya ji tsoron Allah sannan ya gaskata da kyakkyawa, wato kalmar tauhidi, to da sannu za mu sauƙaƙe mashi ya zuwa ga sassauka. Wato haka muka hukunta ya ɗan adam akan cewa iradanmu da mashi'anmu, mu Allah kenan, ta zama tana bibiyan iradan ka ne da mashi'anka a cikin duniyar nan. In ka so sai mu so maka abin da kake so din. Wa amma man bakhila wastaghna, amma wanda ya yi rowa, ya nemi wadatuwa da kanshi, ya zama ba ruwan shi da Allah. Wa kazzaba bil husna, ya karyata da kyakkyawa, me za yi mashi? Shi ma sai mu sauƙaƙe mashi. Fasanuyassiruhu, shi ma da sannan sai mu sauƙaƙe mashi da me? Lil usra, da mai wahala, sai ya je ga mai wahala ne dinga yi, wato sabo ila akhiri da sauransu. Wannan yayi kama da abin da Allah ta'ala yake cewa anuri kullan numiddu ha'ula'i Wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kowanne muna mashi madad, muna mashi imdad, kowanne muna bashi. Waɗannan da waɗannan, ko ba lura ba, masu biyayya da masu sabo, duk muna ba su daga kyautar Ubangijinka. Ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ba dai a cikin Alkur'ani, yana cewa faman sha'a madha falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so to ya imani, wanda ya so to ya kafirce. Ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi ba? Yana cewa man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya aikata kyakkyawan nagari don kanshi, wanda kuma ya munana shi ma don kanshi. Wato mummunan sakamakon munanawa yana a kanshi. Saboda haka ko da a ce a bayyana a zahiri haka ana ganin kamar mutane suna saba mai iradar Allah da kudurar Allah da haimana da saitara din Allah, a hakika ba haka ba ne. Cewa wannan tsarin na wannan duniyan haka ya hukunta akan cewa ya tafi akan asasin yanci da ganin dama da zaɓi. Haka hikma din Allah subhanahu wataala ta hukunta. Saboda haka har saɓon da ɗan adam yake yi din yana a cikin da'irar ganin dama Allah subhanahu wataala ne da irada din shi da kudura din shi. Bal yumkinu irja'u ma dhukira min al-ma'ani ila ma'na al-qahri wal ilzam. Kai har sauran ma'anonin da muka faɗi ma na wanda malaman lugha suka ce dangane da kalmar din, wanda muka ce jaza, muka ce hisab, muka ce ta'a, muka ce ada, har su dukan su wa'annan guda hudun ma muna iya komar da su a hakika, muna iya komar da su akan asasin tahlil da analysis da warware bayani. Za mu iya komar da su duk su koma ƙarƙashin kahar din da galaba din da wato kenan rinjaye. Kama fil misalin awwal, kama a misali na farko da muka bayar na a wancan zaman, kama tadinu tudan. Saurara sosai ka tunani sosai akan wannan gani, yanda kai haka za a yi maka. Me yake nufi kenan? Kai ka fi ƙarfi ko ka an fi ka ƙarfi kenan? Wato zaka duk abin da ka aikata zaka samu sakamakon shi. Akwai ilzam a cikin nan ko babu? Qat'an akwai ilzam. Akwai qahar a cikin nan ko babu? Qat'an akwai qahar da rinjaye da galaba. Haka ma wato ai kama tulzimu tulzam wa kama taqhur tuqhar. Ai kamar yadda kake lizimta haka ake lizimta maka, kamar yadda kake rinjaye haka ake rinjaye kanka kai ma. Haka ma abin da ya gangaro akan harshen malaman baituka na shi'ar waɗanda suka nuna cewa gaban ma'anar din ita ce ta'a, za a iya maida ta zuwa ga wannan qahar din. Aw tafsiru bi ma'anar al'ada, ko kuma tafsirin da aka yi madin da ma'anar al'ada. Al'ada ita ma nau'i ce ta ilzam, wato mutum ya riga ya saba da abin har ya lizimce shi. Fa innaha naw'un min al-ilzami wal qahr, domin ita kanta al'ada din ma nau'i ce ta ilzami da kuma tilastawa. Wannan kammala magana kenan dangane da ma'anar din, maliki yawmiddin, mamallakin ranar addini. Wannan kuma shine ƙarshen yanki na farko na suratul hamd din. Wato kenan bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Yanki na farko daga cikin yankuna uku na suratul hamd ya ƙare a nan wurin. Saura yanki na biyu, mufradatul maqta'i thani, kalmomin da suka afku ɗaiɗaikun su, don har yanzu ba mu yi tafsirin jumla ba, jumlatan wahida, a dunkulallen tafsir, muna tafsirin mufradat ne ko ba lura ba, wato kalmomin da suka afku a cikin ayoyi na yanki na farko. Yanzu muna so magana akan kalmomin da suka afku a cikin ayoyi na yanki na biyu. Wa yashtamilu hadha al-maqta' ala mufradatayn ra'isiyatayn, al-ibadati wal isti'anati. Wannan yanki na biyu, wato iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ita kaɗai wannan ayar ita ce yanki na biyu, kuma tana da muhimmancin gasken gaske, kuma za mu zama na da waqfa akan ta insha Allah da ɗan tsawo kaɗan nake jin. Iyyaka na'bud, kai kaɗai muke bauta mawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Wannan ayan, wannan yanki na biyu din ya hada, ya ɗauki, ya ƙunshi kalmomi guda biyu muhimmai. Su ne na'budu, wato ibada, Da kuma isti'ana, wato kenan neman taimako. Idafatan ila dhamir al-mu'abbir an Allah tabaraka wa ta'ala, ƙari akan zamir wanda yake nuni, wanda yake ishara ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato iyyaka. Kenan waɗannan ababen guda uku su muke so yi magana akan su. Kalmomin nan guda biyu muhimmai: al-ibada, wato kenan ibada. Na yi ta magana akan ji mun zo kan ibada, mun zo kan ibada. Sannan kalma ta biyu al-isti'ana, neman taimako. Sannan za yi magana akan zamir wanda shi zamir din yake ishara akan Allah subhanahu wa ta'ala, shine iyyaka. Dan ba a kira Allah subhanahu wa ta'ala da lafzul jalala ba a cikin nan din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waɗannan su ne uku: al-ibadatu, al-isti'anatu, da zamir ɗin da yake ishara ya zuwa ga lafz, ya zuwa ga zatul muqaddasa. Wasiqatul bayani ja'at fi hadha al-maqta'i mukhtalifatan anha fi al-maqta'i as-sabiqi. Wannan yana da muhimmanci shi ma. Sigan bayani, sigan siyaki a wannan yanki na biyu din ya zo daban da sigan siyaki a yanki na farko. Za mu bayana abin da muke nufi yanzu insha Allah. حيث انتقل القرآن من صيغة الحديث عن الغائب إلى صيغة الخطاب. Ta yadda yake Alkur'ani yanzu ya ciro, ya intikali daga siga ɗin yin magana dangane da wanda yake kaman bayana. Zan bayyana abin da nake nufi, abin da yake nufi, ya zuwa ga sigan wanda yake kana magana da shi ne kai tsaye, yanzu yana nan hadir. Yanzu magana ta tashi daga siga ɗin ghaib zuwa mai zuwa hadir. A yanki na farko, idan kuka tuna, cewa muke yi alhamdulillah, yabo dukkan shi ya tabbata ga Allah. Ba mu ce alhamdulaka ba, yabo ya tabbata maka. Har lokacin muna cewa Allah hadir ne ko ghaib, in kun tuna cewa Allah halartacce ne ko Allah ya fako. A siga farko haka muka ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmiddin. Ko muna magana akan wani kaman baya nan. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah, ubangijin talikai, mai rahama, mai jinkai. Kaga kana magana akan ghaib, mamallakin ranar sakamako. Nan wurin da muka zo sai muka ce ne, sai muka dawo daga ghaib muka zo mai hadir. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta mawa. Alqur'ani yanzu ya canza daga ghaib ya koma mai hadir. Menene asirin wannan? Za mu yi magana akan shi insha Allah. Me yasa aka samu wannan intikal din daga ghaib zuwa mai zuwa hadir? Aka ce iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma. Billahi alaikum, me yasa ma aka gabatar da maf'ul din tukuna? Aka ce iyyaka, kai kadai, sannan aka ce muke bauta mawa. Me yasa ba ce muna bauta maka ba? Ko ba lura ba? Sannan me yasa lokacin da aka ce iyyaka na'budu ba a ce kuma a inna ba, taimaka mu? Sai aka ce wa iyyaka nasta'in. Wato kenan bauta tana iya yiwuwa ga Allah subhanahu wata'ala ba tare da ɗambaruwa da Allah ɗin ba. Akwai yadda za a bawa ya bauta ma Allah ba tare da ya jingina ga Allah ba, Allah ya nuna mashi yadda bauta take, ya kuma taimake shi akan ya bauta mashi din. Wato bawa na da istiklali da zatin shi, shi akan kanshi yana iya wadatuwa da kanshi ba tare da dogaro da Allah subhanahu wata'ala da neman taimakon shi har a cikin ita bautar ba ma. Wannan shi ma bahasi muna so yi magana akan shi insha Allah. A nan wurin siga ta canza saboda an tashi daga magana daga ghaib ya zuwa ana magana da me? Hadir. Wal madmun al-am fi al-maqta' as-sabiq kana huwa al-madha wa thana'a lillahi ta'ala. Sannan mun ce abin da makunsa ta gaba gari, abin da yanki na farko ya kunsa a gaba gari shine me? Yabo da kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma fi hadha al-maqta, amma a wannan yankin kuwa fa, fal madmun al-am yatadammanu bayan tabi'ati al-alaqati bayna al-insani wallahi subhanahu wa ta'ala. Amma a yanki na biyu ɗin nan kuwa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ana magana ne akan nau'in dangantaka tsakanin ɗan adam da Allah azza wa jalla. Ya yanayin dangantaka take? Menene ɗabi'a? Mecece ɗabi'a Ta dangantaka tsakanin ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba lura ba? Wannan yana da muhimmanci, shi ma wannan sai magana akan shi insha Allah. Wa dhalika min khilali alaqati al-ibadati lillahi wal isti'anati bihi. Wannan kuma bayanin an yi shi ne ta fuskacin ta hanyar alaƙar bauta, wato dangantakar bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman taimakon shi. Wannan matsayin shimfiɗa kenan ko mashigi ya zuwa ga yanki na biyu. Yanzu ya bayanin mufradatin da ya bayan ɗaya. Yana cewa awwalan al'ibada, bauta, inda muke cewa iyyaka na'budu tukunna kafin mu zo yanki na biyu din akafin wa iyyaka nasta'in. Me ake nufi da cewa kai kaɗai muke bauta mawa? Tukunna mecece ma'anar wannan masdar din, wannan kalma ibada? Zukirat fi kutubil lughati wat tafsir lil ibadati ma'ani adida. An ambaci ma'anoni daban-daban a littafan lugha da kuma a littafan tafsiri dangane da kalman ibada. Littafan lugha waɗanda suke takafulin bayanin kalmomi da kuma littafan tafsiri waɗanda suke bayanin istizharin wayannan kalmomi din da ma'anoninsu, sun ambaci ma'anoni daban-daban na kalmar ibada. Kal khudu'i wa dhillati, kaman kankan da kai da kuma kaskanci. Wa fassaraha ba'dhum bi ta'ati wa shukr. Wasu daga cikin malaman lugha din da malaman tafsir kuma sun fassara kalmar ibada da ta'a, biyayya kenan, da godiya, kuma sun kafa hujja da riwayoyi ko ayoyi. Waftarada annaha naw'un min anwa'iha. Wannan yanki, wannan ɓangaren na malaman tafsir din da malaman lugha suka kaddara cewa ita ibada din nau'i ce daga cikin nau'o'in biyayya da godiya ga Allah subhanahu wata'ala din, ko ba lura ba? Kenan yanzu mun samu ma'anoni akalla guda nawa? Guda huɗu. Wasu ka ce khudu' shi da kankan da kai. Maka ce khudu'i daidai yake da khushu', sai dai a mahallin bayyana. Khushu'i na bayyana ne a zuciya, alhalin khudu'i na bayyana a ina? A gaɓoɓa. Wasu suka ce ma'anarta khudu, wannan kalmar da muka faɗi, kankan da kai. Wasu suka ce ma'anarta zilla, ibada kenan, wato kaskanci. Wasu suka ce ma'anarta me? Ba biyayya, bauta kenan muke ne. Wasu suka ce ma'anarta me? Shukur, godiya. A lugha kenan da su littafin tafsir. Wa mala ba'd al-mufassirin wa minhum al-allama at-Tabatabai quddisa sirruhu ila tafsiriha bil mamlukiyya. Amma wasu daga cikin malaman tafsir, daga cikin su ɗin kuma akwai Allama Tabatabai, sun fassara, sun karkata ya zuwa ga cewa ma'anar ibada, ma'anar bauta ita ce mallaka. Idan muka koma ya zuwa ga tafsirin Allama Tabatabai din, lokacin da ya zo yana so ya sharhin wannan kalma din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yake cewa al-abdu huwa al-mamluku min al-insani aw min kulli dhi shu'urin. Abinda ake ce ma bawa shine mallaki, abinda aka mallake shi na daga dan adam, ko kuma abinda aka mallaka da duk wani abin da yake da shu'uri, yake ji, yake da nau'i na ji da feeling. In aka ce abd, to ana nufin wannan ne ji shi. Shine wa? Shine kowane irin nau'i na wanda aka mallaka daga cikin ɗan adam ko kuma abin da yake yana da shu'uri. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, kama yu'tihi qawluhu ta'ala, kamar yadda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake nunawa, yana cewa in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Haka ne? Da inda illa wanda yake nuna hasar, nafiyu da kuma harafin istisna'i, wato babu wani wanda yake a cikin sammai da ƙasa, in kullu, sai kuma ya ce illa, ko ba lura ba? Yana cewa me? In kullu man fis samawati wal ardi, babu wani wanda yake daga cikin sammai da ƙasa, illa atir rahmani abda, ba ce cewa ya zo ma Allah mai rahama Face ya zo mai rahama, wanda yake mun ce ar-rahman wani lokaci yana zama ismu alam, yana tsaya a makofin lafz jalala wanda yake shine Allah subhanahu wataala. Face cewa ya zo ma mai rahama a matsayin bawa, kaga nan ba dan adam ba kenan. In kullu man fis samawati wal ard, duk abin da yake da shu'uri, bai ce ma ba man, dukkan abin da yake da shu'uri a cikin samai da ƙasa yana zuwa ma Allah subhanahu wataala a matsayin menene? A matsayin bawa. Kenan ashe ba dan adam ne kawai yake zama bawa ba, duk abin da yake da shuri. Wal ibadatu ma'qudatun minhu, to kuma ita bauta an ɗauko ta ne daga gare shi, wato daga mamluk. Bauta an ɗauko ta ne daga abin da aka mallaka, wanda aka mallaka. Wa rubbama tafarraqat ishtiqaqatuha aw al-ma'ani al-musta'mala hiya fiha li ikhtilaf al-mawaridi. Kuma wani lokaci zai iya yiwa mushtaqat ɗin ibada ɗin, wato sauran sauye-sauyen yanayoyin kalmar bauta ɗin, ishtiqaqat ɗinta da sarfinta da ila akhirihi da sauransu, sukan iya zuwa ne daban-daban, ba wai domin ba duk gabaki ɗayan suna nufin mamluk ba ne ko wanda aka mallaka, a'a, sai dai saboda bambanci ne a cikin mawarid, a bigiyoyin da ake amfani da kuma sarrafa ita kalmar ibada din. Wa ma zakarahu al-Jawhari fi sihah, saboda haka abin da al-Jawhari ya ambata a cikin sihah, anna asl al-ubudiyyati al-khudu', cewa asalin bauta shine kankan da kai, in ji Allama Tabatabai, fa huwa min babil akhdhi bi lazim al-ma'na. Wannan ya faɗi ne ta ɓangaren yin riko da lazimin ma'anan mamlukiya din, cewa ainihin abin da ake nufi da bauta shine da bawa shine mamluk, wanda aka mallake shi. Saboda haka in ka ce bauta ma'ana ta khudu ko kankan da kai, ta kana magana ne akan lazim din mallaka, cewa duk wanda ka mallaka dole ya kankan da kai, ya yi maka ta'a, ya maka biya da akhirihi da sauransu. Za mu tsaya nan mu sake sharhi a zama na gaba insha Allah akan abin da Allah Tabatabai yake so ya ce dangane da ma'ana bauta. Sannan sai mu dawo zuwa ga Sayyid Hakim magana lahazar shi akan abin da sai akan Allah Tabatabai ya faɗi. Sannan da ƙarshe sai mako za mu yi jami tsakaninsu insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.